A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fassarar mafarki. Yau muna ɗauke da bayani akan mafarkai guda 20 wanda kowane ɗaya daga cikinsu yana nuna maka cewar addu'a da kake roƙon Allah, to addu'an nan ta samu karɓuwa, an samu ijaba, an samu amsuwar addu'a. Bushara ce da take nuna cewar addu'a ta amsu, abin da ka roƙa ka samu insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Kafin mu shiga, ina ƙara tuna mana lokutan kira: 2 ko kace 2:30 na azahar zuwa 4. Huɗun kuma irin kamar ya rage saura minti 10 nan, saura minti 5, to yana iya yiwuwa an nufi sallar la'asar kuma a wannan lokacin. To daga nan an rufe kira, sai kuma 10. In ka kira 10 ka ji shiru, to ta yiwu ban ƙarasa wasu abubuwa ba, 10:30 zuwa dai 12. To daga nan kuma an rufe kira insha Allah. Kullum wannan time ɗin ake badawa. Sannan ina mana barka da shigowar wannan wata mai albarka, watan Maulidi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda shi ma zirga-zirga za ta da yawaita gare mu. Lallai ba mamaki a ji ana ɗan samun lokutan kira, a ji ko waya tana kashe ko kuma dai ba a samun damar ɗauka, sakamakon gaskiya lokacin mu ne na ziyartar maulidai gurare daban-daban, garuruwa daban-daban. Saboda haka ina mana fatan alkhairi, kuma ina daɗa sanar da mu maulidai mu da za mu gabatar. Na farko ranar 11 ga watan Rabi'ul Awwal, wato maulidin da nake gabatarwa kenan a nan unguwarmu Dala, lungun Malam Sadauki a unguwar Dala. Sannan kuma na biyu ranar Takutaha, wanda shi ma nake gabatarwa, wanda shi kuma karatun diwani ne ranar Takutaha. Insha Allah za mu ci gaba da sanar da ƴan uwa, kuma insha Allah maulidai da muke halarta na gurare za mu dinga ƙoƙarin kawo wa ƴan uwa wannan channel, ana bibiya insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ƙara mana san Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ga alamomi guda 20 wanda suke nuni cewar idan kana ganin ɗaya daga cikinsu, to addu'arka ta amsu. Ya Shehu Abdulgani Annabulisi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce idan kaga kana yin addu'a a ɓoye, alama ta farko kenan, in kaga kana yin addu'a a ɓoye, to wannan yana nuna addu'arka ta amsu, musamman idan addu'ar da kake kana roƙon Allah ya baka ɗa ne. Mutanen da suke neman ƴaƴa sai suka yi mafarki suna yin addu'a a ɓoye, to insha Allah addu'a ta amsu, za a samu ɗa. Saboda ƙissar Annabi Zakariya alaihi salam da Allah ya ce idh nada rabbahu nida'an khafiyyan, yayin da ya kiranyi ubangijinsa kira wanda yake a ɓoye. To da haka me ya roƙe shi? Ya roƙi Allah ya bashi ɗa, kuma Allah ya amsa masa ya bashi ɗa ɗin. To saboda haka idan kai mafarki kana yin addu'a a ɓoye, musamman kana neman ɗa, to wato ana baka bishara cewa an karɓi addu'arka kuma zaka sami ɗan nan. Abu na biyu da yake nuna amsa addu'a, saukar ruwan sama. Ruwan sama bayan kayi addu'a sai kai mafarki, ka kwanta sai bacci sai kai mafarkin ruwan sama na sauka, wannan yana nuni cewa addu'arka ta amsu, musamman idan kana neman arziki ne. Amma da sharaɗin ya zamo babu cutarwa ga ruwan, babu cutarwa a cikin ruwan, babu cutuwa ga mai mafarkin a cikin ruwan, ko kayansa ko gidansa ko ahalinsa. Yawwa, bai rushe ma gida ba, bai zubar maka da kaya ba, bai cutar da kai ba. To wannan in kai addu'a ka kwanta bacci kai mafarki ruwan sama na sauka, musamman addu'ar samun arziki, to addu'a ta amsu insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma shi wani ƙarin tagomashi, ruwan musamman sassauƙa, Idan yana sauka bayan kayi addu'a, to ana nuna addu'arka da gaggawa, ba jinkiri, da gaggawa zaka ga abin da ka roƙa ya tabbata insha Allah. Abu na uku, mafarkin yin addu'a a masallaci. Shi ma wannan yana nuni cewar addu'a ta amsu. Haka shiga masallacin, ba addu'ar ba, shiga masallacin kansa alama ce ta ijaba. Tsayawa a ƙofar masallaci alama ce ta ijaba. Haka gina masallaci, ka yi mafarki kana gina masallaci, shi ma wannan alama ce ta ijaba. Sai abu na huɗu shine yin sallah. Ka yi mafarki kana yin sallah. Mafarkin yin sallah yana daga cikin mafi muhimmancin mafarkai da suke nuna bushara da samun addu'a, samun ijaba kai bayan an yi addu'a. Musamman mafarkin ƙiyamul laili. Bayan kayi addu'a sai kayi mafarki kana ƙiyamul laili, ko kuma bayan kayi addu'a sai ka kwanta kayi mafarki kana sallar asuba. Eh, haka wanda ya ga yana sallar neman shayarwa, salatul istisqa'i kenan. Haka wanda ya mafarki yana yin salatul khawfi. Eh, to salatul khawfi ita ma tana daga cikin wato mafarkai wanda suke nuni a bisa amsa addu'a. Eh, salatul khawfi da ake, wato sallar filin yaƙi kenan. Eh, to shi ma wannan yana daga cikin alamu da suke nuna amsa addu'a. Sai na biyar shine mutum ya ga ka gan kan a Ka'aba. Eh, ko a cikinta ko a ƙofar Ka'aba ko kana ɗawafi, ko kuma ziyara Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma aikin hajji ko umra. Wannan duka bayan kayi addu'a ka kwanta kai ɗayan wannan mafarkai yana nuna amsa addu'arka. Ko ka shafa katangar Ka'aba, ko ka shafi Hajarul Aswad, ko ka sha ruwan Zamzam. Wannan duk bisharori ne idan mutum yayi addu'a ya kwanta ya ga wannan, to yana nuna an amsa a addu'arsa. Na shida, mafarkin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan kayi addu'a a bacci sai kai mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ai yayewa ta zo alaihi salatu wassalam. Saboda haka aminci ya zo daga tsoro kuma tsira daga jarrabobi na rayuwa ya zo. Eh, kuma mafi kyau a ce ka ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa halinsa da hai'arsa, ka ga ka fuskance shi ko ka gan shi a matsayin haske ya walƙa. To wannan yana daga mafi ƙarfin wanda yake nuna wato addu'ar ka ta amsu. Na bakwai, mafarkin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka mafarkin waliyyai mutanen kirki a bacci. Wannan shi ma yana nuna amsa addu'a, musamman mutum ya duba me sahabin ya ce da shi ko kuma waliyin me ya ce da shi. Eh, haka to ya lura da wannan, shi ma dai alamu ne na amsa addu'a. Na takwas, mafarkin Lailatul Qadri. Annabi Allah ta'ala ya ce Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Wanda ya mafarki yana yin addu'a a Lailatul Qadri, to wannan yana daga cikin mafi ƙarfin mafarkan da suke nuna ijaba ta addu'a. Na tara, mafarki kana sahur. Eh, shi ma yana daga cikin mafi ƙarfin mafarkai da suke yin bishara da amsa addu'a, mafarkin sahur. Domin daidai lokacin da Allah yake tajalli kenan tabaraka wa ta'ala, yana cewa wa yake roƙona in amsa masa, waye zai kira ni in amsa masa, waye zai roƙe ni in bashi, waye zai nemi gafara ta in gafarta masa, har alfijir ya keto Allah yana ta wannan shela ga bayinsa, wa zai mai kaza ya mai, waye zai mai kaza ya mai kaza. To wannan mafarkin yana nuna cewan addu'a ta amsu. Na 10, sauraron karatun Alƙur'ani a cikin bacci. Wani yana karanta kana saurara, da kuma ko kai kana karantawa, shi ma amsa addu'a ne. Ana so kuma kai duba ka ga wace aya kake karantawa ko wace sura kake saurare, shi ma kai tunani cikin ma'anarta, wannan zai ƙara taimakawa. Na 11, sauraron kiran sallah a bacci bayan addu'a. Eh, bayan kayi addu'a ka kwanta bacci sai kai mafarki kana sauraron kiran sallah ko kuma kana yin kiran sallah, shi ma yana daga alamun amsa addu'a. Na 12, kai mafarki bayan kayi addu'a sai kai mafarki kana sadaka, ko kai mafarki ka fidda zakka, shi ma wannan yana nuna amsa addu'a, musamman ga wanda yake neman arziki da wanda yake neman dacewa ko da cin jarrabawa ko da samun wani aiki. Na 13, mafarkin tasbihi. Kai mafarki kana yin tasbihi, shi ma wannan yana nuna Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa maka addu'a, saboda faɗin Allah da'awahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Na 14, wato ɓullowar rana a bacci, shi ma yana nuna amsa addu'a. Amma dai ta ɓullo ta inda take ɓullowa, ta gabas kenan. Sannan kuma haskenta da zafinta ba zai zamo a lokacin mai takurawa ba, ko kuma kana cutuwa da wannan. To shi ma wannan alama ce ta amsa addu'a. Na 15, wato ka tsira a bacci, a mafarki ka tsira. Yau shi ma alama ce ta amsa addu'a. Kaga an biyo ka ka tsira, ko wasu na so su cutar da kai ba su samu nasara ba, musamman ga wanda yake cikin damuwa, ko wanda aka zalunce shi, ko wanda yake halin tafiya, ko kuma yana wato so ya shiga wani mataki na rayuwa a gaba. To wannan duka suna daga alamun amsa addu'a, irin tsira daga dilmiya, ma'ana zaka nutse a ruwa ka tsira, ko tsira daga namun daji, ko tsira daga wasu hawadith, an yi haɗari amma kai ka tsira da shauransu. Na 16, shan ruwa a bacci. Ka sha ruwa amma ruwan ya zama mai kyau, ba mai daɗi, ruwan daɗi, ba shi da wata matsala, babu wata gurɓata, kuma sanda kake sha bai zama yana cutar da kai ba. To wannan shi ma yana daga alamu na amsa addu'a, musamman ka sha ruwan har ka ƙoshi. Na 17, hawa dutse, shi ma yana nuni zuwa samun amsa addu'a, musamman wato idan mutum ya kai can tsororuwar dutsen. Haka kai mafarki kana zaune akan dutse. To mafi kyan kuma duwatsun da zaka yi mafarki da yake nuna alamar amsa addu'a in ka hau shi, to babu kaman dutsen Arfa. Dutsen Arfa, to shi ma haka. Sannan na 18, kyauta a bacci bayan kayi addu'a. Bayan kayi addu'a sai ka kwanta bacci, sai kayi mafarki, sai kaga kayi kyauta ko an baka kyauta. Musamman abin da zaka ba da kyautan ya zamo abu ne abin yabo, irin su azurfa, kaga ka ba da kyautan azurfa ko an baka kyautan azurfa, ka ba da kyautan dabino ko an baka kyautan dabino, wannan shi ma amsa addu'a ne. Na 19 shine a fito a kururuta maka, kaga wani ya kururuta ma a bacci cewa addu'an nan da kai an amsa maka. To wannan, ko kaga wani ya gaya ma cewa buƙatar ka an amsa, ko kuma ka ji sauti baka san waye mai maganan ba ya ce an amsa addu'ar ka, to wannan yana daga alamu da suke nuna amsa addu'a. Na 20 na ƙarshe shine sunayen da a cikin ma'anarta akwai ma'anar bishara, kamar kai mafarki da su mutum da ake cewa Bashiru ko Bishiru a cikin bacci, ko sunayen annabawa wanda suka shahara da samun amsa addu'a, wanda sun yi addu'a a cikin Alƙur'ani, Allah ya hakaito mana ƙissarsu da addu'o'in da suka yi da kuma yadda ya amsa musu. Irin Annabi Zakariya da ya yi addu'a Allah ya bashi ɗa, irin Annabi Ayyuba da ya yi addu'a Allah ya bashi lafiya, irin Annabi Yunusa alayhi salam, shi ma da ya yi addu'a Allah ya fitar da shi daga cikin damuwa ta cikin kifi ɗin nan, shi ma Allah ya amsa masa. To irin wayannan annabawan kai mafarki da su bayan ka yi addu'a kwanta, to alama ce ta amsa addu'a, da dukkan annabawa ma alaihimus salatu wassalam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, Allah ya amsa mana addu'o'in mu, ya biya mana buƙatun mana alkhairi, da buƙatun ku da kuke mana wasicin addu'a a kansu duka Allah ya biya mana. Ma'assalam. Ahlan bi shahril maulidi zakkarana bil mahtadi asal al usul sayyidi habibina al mubajjali.